Da gaske alaƙar ku da Mai Shadda soyayya ce? Ɗan comment section ba za ku kashe ni ba. To bari mu leƙa comment section mu ga yau me suka ce. Mun ga yadda kike kishi a cikin shirin fim ɗin Jamilun Jidda. Ko a zahiri kina da wannan kishin? To a gaskiya dai ina da kishi sosai ni kaina. Amma dai ba irin kishin Jamilun Jidda ba, saboda shi akwai kisa a ciki, saboda ta sha guba za ta iya kashe kanta. So ni gaskiya ba zan iya shan guba ba akan wani, saboda a addinin Musulunci ma in ka kashe kanka ka mutu kafiri. So amma ni ma ina da kishi sosai akan wanda nake so, zan iya yin komai amma fa ban da kisa. Da gaske 'yar Sokoto ce ke? Ƙwarai da gaske ni 'yar Sokoto ce, Sokoto aka haife ni, Sokoto na tashi, nan na yi makaranta. So sai da na fara harkar fim na dawo Kano. Yanzu ma bari in fara in ɗan muku sakwatanci kaɗan ku ji. Ke Aminatu, misa ina ce ki min abu baki saurin yi min shi. Ni fa ban son wanga irin renin wayo, ke dai sani ko. Da gaske alaƙar ku da Mai Shadda soyayya ce? Eh to gaskiya alaƙar mu da Mai Shadda babu soyayya. Mai Shadda mai gidana ne, muna aiki tare, yana sa ni aikinsa, muna yin ayyuka sosai ma. Yana yawan aiki da ni, to shi yasa mutane suke ganin kaman yanayin alaƙar mu kaman soyayya muke, amma gaskiya ba soyayya ciki. Waye ubangidanki a Kannywood? Ubangidana shine Malam Aminu Saira, shine ubangidana, shi ya kawo ni Kannywood, shi ya fara sani a fim ɗin sa Labari Na. So bayan shi kuma akwai mutane da dama, producers da suka taimake ni, kamar su Abdul Ahmad, UK Entertainment, Mai Shadda, su Ali Nuhu dai, duk dai gaskiya duk wani producer ma mafi yawa zaka ga na yi aiki da shi. So amma dai ubangidana shine Malam Aminu Saira. Waɗanne tambayoyi masoyanki suka fi miki idan kuka haɗu? Eh to tambayoyin da masoyana suka fi min, me yasa bana replying comments? Wani lokaci in ka shiga social media zaka ga an maka comments kusan 100 ko 1000, ba za ka iya replying ɗinsu lokaci ɗaya ba. Ba zai yiwu ba. So in ka yi wa wani baka yi wa wani ba, wani ba zai ji daɗi ba. To shi yasa sai ka ga gwanda kawai ka bari, amma dai duk comments ɗin da ake mana muna gani kuma muna jin daɗi kuma muna godiya sosai. Sosai kuma tambayar da suka fi min irin a fim ɗina da nake na Garwashi da Jamilun Jidda, kowa zaka je yana cewa wannan kishin da kike yi ya yi yawa, meye meye, da gaske haka kike, kaza kaza. So su ma suna yawan, sai kuma a fim ɗin da nake Garwashi, shi ma ana yawan tambaya na wa zaki aura, Mudan ko Kasim kowa. To duka dai ku ci gaba ku kalla, za ku ga duk abin da zai faru ma za ku gani insha Allah. Wani series ya fi baki wahala a cikin fina-finan da kike yi? Series ɗin da ya fi bani wahala shine Garwashi. Garwashi yana da wahala sosai gaskiya, saboda yanda muke ɗaukan shi ba kamar sauran duk fina-finan da na yi, zaka ga irin gida ne haka mai kyau haka, wanda ko da za a yi scene ɗin da baka nan zaka iya zuwa wani ɗaki watakila da AC ka ɗan huta. So shi kuma Garwashi za ku ga ghetto area muke yin sa. Me yasa ba a yawan ganin ki da ƙawaye? Ɗan comment section ba za ku kashe ni ba. Ina da ƙawaye, sai dai ni ban da irin wacce irin muke tare irin sosai. Ƙawata guda ɗaya ce, Amina Sani, 'yar Sokoto ce, tare muka taso tun kafin in fara fim. So har yanzu muna tare, to ita ce dai gaskiya babbar ƙawata. Amma bayan ita kuma ina da ƙawaye waɗanda za mu ɗan yi waya haka, mu yi chatting, mu yi komai. Wane buri kike so ki cika nan gaba? Burin da nake so in cika nan gaba, ina so in zama hamshakiyar 'yar kasuwa ta duniya gabaki ɗaya, ba iya Najeriya ba, duniya gabaki ɗaya, inda sunana zai tafi ko'ina a matsayin 'yar kasuwa. Yanzu haka kamfanina na nan, nan zuwa nan da ɗan lokaci ƙalilan za ku gan shi, zan fara samu kushi insha Allah. Me kika ɗauki fim, sana'a ko kuma sha'awa? So na ɗauki fim gaskiya sana'a, saboda shi nake yi kuma yanzu shi yake ban duk abin da nake yi, duk wani ni'ima da na samu a rayuwata sanadiyar fim na samu haka. Menene saƙonki ga mu masoyanki? To saƙona ga ku masoyana, Allah Ubangiji ya bar ƙauna yadda kuke so na, Allah ya ƙara muku so na, Allah ya sa in ci gaba da yin abin da zai burge ku, Allah ya kare ni duk da abin da zan yi wanda za ku ji a ranku ba ku ji daɗi ba.
Ina godiya sosai da abubuwana da kuke bibiya, kuma ku ci gaba da bibiya. Insha Allahu ni kuma zan dinga yin abin da zai burge ku. Na gode.